Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba.
Za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda a rufa musulunci asiri." Allahu akbar. As-siddiqul akbar Wal khalifatul a'zam ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin Musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu, su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana. Idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin Musulunci saboda a rufa wa Musulunci asiri." Allahu akbar! As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin Musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu, su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha, ya ce, "Don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran 'ya'yana. Idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf, ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin Musulunci saboda a rufa wa Musulunci asiri." Allahu akbar! As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, dan haka kun ji wannan fa'ida. Na haka a zage da kuɗi, jama'a, a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati? Wallahi dole ne ku taimaki addinin Musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo, waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa. In ka mutu, su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garinku, a nan za a je a tsurkuka a saka ka a ciki.